Shi wani biya. To ba mala'ika ya gaya masa cewa Allah na mashi bushara da ɗa ba ko? Sai ce ta alhamdulillah. Ɗan uwa, wani abin mamaki, ba yanzu yanzu da ne muka zauna a makarantar nan, yanzu ne muka faɗi Annabi Zakariya da ya ga abin da ya gani a wajen na Maryam, irin wannan abin ana ce mashi irhas. Wato ita ba mu'jiza ba ne, don ba annabi Allah ba ne. Wannan alamar za wani abu babban, ita din akwai wani babban abu da zai faru da ita, shi ne irhas. Misali cewa ittifaqan akwai sabanin malamai, amma ittifaqan zuwa manzo Allah ya zo a shekarar da wato Abraha ya kawo hari ya so ya rusa Ka'aba. Saboda haka abin sai ya gagare shi, wato mu'jiza ne na annabawa, to amma annabin bai zo ba, shi ne ake ce mai irhas. An gane? To shi ne irhas. To shi wannan abu na Sayyidatuna Maryama cewa abincin marmari na lokacin sanyi za a kawo mata a lokacin zafi, abincin marmari na lokacin zafi za a kawo mata a lokacin sanyi. Ba kuma irin lokacin mu da ake koya abu a abinci ba ne ko? Eh, balle a ce ko na biki ai kwanaki yake iya kai wani lokaci ai zai ruɓe ne ya lalace. To saboda haka da ya ga haka sai ya roƙi Allah. To kan mu zaci kun yanzu muka faɗi yadda ya ga haka ya roƙi Allah, har aka kai Allah ya masa alƙawari. An san kwana nawa saboda addu'ar nashi da ci biyan buƙata? Shekara 40 ne fa. Shekara 40. Shi yana da shekara 80 lokacin, ita kuma tana da shekara 58. Cikin bai tashi zuwa ba sai ya kai shi ɗan shekara 120, ita kuma tana ɗan shekara 80 da 98. Ga 50 ga 40 nawa? 90, 98. Shekara 40. Saboda haka mu muka roƙi Allah ya nuna da daren nan bayan ƙarfe 9:30 muna so ga asuba ko miya wakana. Ko ba haka ba? Kuma annabin Allah ne wanda ba a mai da addu'arsa shekaru 40. Allah ka ba mu abin da muke so, amma dai kai kai haka. An fahimta, aljanna ne kawai muka yarda ya kai haka mun je lahira. Amma da shekara 40 an gama ko? Fi sabilillah, ai lokacin ba kada kalma yara, ai ba ci da lokaci. Ko ba haka ba? Shekara 40 ai yayi nisa, astagfirullah. To shekaru 40 sai mala'ika Jibril ya kira shi. Sai ya ce, "A Allah, yanzu ba a masa alƙawarin haihuwa ba?" Sai ya ce, "Alhamdulillah." Qala rabbi anna yakunu li gulam, ya za a yi a ce yau ni gani da waladun ɗa, wa qad balagani al-kibaru, tare da irin wannan tsufa, kusantar iyalin ma ina ake yin shi. Ai balagtu nihayata sinni, na kai kurewar shekaru, 120 sanatan, 120 sanatan, shekara 120 fa. Wa imra'ati aqir, mata kuma ai ta kai balagat 98 sanatan, shekara 98, ai ba magana haihuwa fa. Ya ƙara sai Allah ya ce al'amru kazalika, ba dai an ce za a baka haihuwa, to za ku kawo. Bi kazalika ma khalaqa Allahu gulaman min khalqi Allahi gulam. Allah zai halicci yaro, zai baka yaro, min kuma zai halicci yaro daga gare ku da kai da matar taka. Wallahu, Allahu shi Allah, yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya so, la yu'jizuhu anhu shay'un. Wani abu baya gajiyar da shi. Akwai wata baiwar Allah tana nan da rai da mijinta, na san su sun sani. Likita ne mijinta, a matan mafi yawan lokaci in za ta haihu sai an mata operation, sai an mata fiɗa. Suka samu yara kamar ko huɗu ne, ta ce to alhamdulillah, Allah ya raya su, sun haƙura, sai suka juyar da mahaifar. Tana zaune to sai ga ciki kul. Aka juyar da mahaifar sai ga ciki kul. To ai kaga Allah ya Allah Allah ne. Shi likitan da shi da kanshi yake ba da labarin wannan. Ya ce shi wallahi mun juya mahaifar nan, ga ta da ciki, sai da shi wasu ko bai juya kyau ba ne. Ya ji ba haka dai Allah ya ga dama a duk da musulmi ne. La yu'jizuhu shay'un. Wani abu baya gajiyar da Allah, wala izhari hadhihi qudratul azimati, wani izhari don Allah ya bayyana da wannan ikon nashi mai girma ne. Alhamahu su'ala, sai Allah ya sa mashi ya roƙe shi cewa ya bashi ɗa don ya ga aikin Allah. Liyujaba biha, don a amsa mashi addu'arsa. Walamma taqat nafsuhu, sai ranshi ta so ta yi sha'awa ila sur'atul mubashshar bihi. Shi ne yana so ya san to ya za a iya gane wata, ba wata haihuwa yana mishi ba, amma ce yau ta ɗauki ciki ya zai iya gane, saboda ƙosawa da fatan Allah ya kawo lokacin a samu ciki. A sai Allah ya ce masa, ƙala sai shi Annabi Zakariya ya ce, Rabbi, ya Allah, ij'al li ayatan.